Ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katan banza ne, ba ma buƙatar sa. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya? Ko ga zo kana gaya mana wai Albani ya ce, Usaimin, waɗannan ɗiyan iskan gari ne. Ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani Albani, Albanin banza? Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya, wani Ibnu Taymiyan banza? Ina da
Farko shine naji shi wannan jahilin yaro bulkumi daƙiƙi mai karyayyen haƙori ya ce wa Ibn Taimiyya ƙaton banza. To ka jira ni gobe zan gaya maka waye ƙaton banza, za ka san waye ƙaton banza. Sannan ka ce da Ibn Baz da Usaimin da Albani yan iskan gari. To kakka damu, ka san hali na ai. Zan kira maka sunayen yan iskan gari, za ka san su waye yan iska. Akwai ɗan iska a Senegal, akwai ɗan iska a Tijan, manyan yan iska dai zan gaya maka sunansu da
Kai, ma'ana dai dole sai an taimiyantar da mutane. Ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katan banza ne, ba ma buƙatar sa. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya? Ko ga zo kana gaya mana wai Albani ya ce, Usaimin, waɗannan ɗiyan iskan gari ne. Ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani Albani, Albanin banza? Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya, wani Ibnu Taymiyan banza? Ina da Maliku zan kalli Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Taymiyya? Ina da Abu Hanifa, ina ruwana da Ibnu Taymiyya? Ina ruwana da Albani? Waɗannan duka kawai ni na ɗiban su, su wani Bin Bazu, su Usaimin, wannan mutanen banza kawai. Ina da Maliku zan kalle su? Ku gaya wa mutane gaskiya. Idan mutum ka zo ka ajiye mai Maliku, ka ajiye mai Ibnu Taymiyya, ka ga wa zai ɗauka. Ajiye mai Maliku, ka ajiye mai Ibnu Taymiyya, wa zai ɗauka? Zai bar Maliku ne ya tafi gurin wani banza wai shi Ibnu Taymiyya? Ko zai bar Maliku ya bar Abu Hanifa ne ya tafi wajen wani wai shi ko shi Albani ko wani Usaimin ko Bin Baz? Sai ku ƙi ku gaya wa mutane gaskiya, sai ku ɗebo ra'ayin malaman ku ku dinga tura wa mutane a wajen karatu. Ku ba wa ɗalibai yanci ma ku gaya musu ra'ayin akwai saɓani a cikin yadda za ku buɗa su, wane in ka ga dama ka ɗauki kaza, in ka ga dama ka ɗauki kaza. Sai ku ƙi, sai ku faɗi iya ra'ayin Ibnu Taymiyya, ta yadda idan mutum ya zo ya yi magana na ilimi ma sai aga kaman ya kawo wani bakon abu.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khiratuhu min khalqi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala sa'iril anbiya'i ajma'in. Amma ba'd, ni na ji bayanan Malam Anas, Allah ya saka masa da alkhairi, da bayanan Sheikh Hakif, Allah ya masa rahma. Ni bayanin da zan yi farko shine na ji shi wannan jahilin yaro bulkumi daƙiƙi mai karyayyen haƙori ya ce wa Ibn Taimiyya ƙaton banza. To ka jira ni gobe Asabar, zaka ji zan gaya maka waye ƙaton banza, zaka san waye ƙaton banza.
Allahu akbar.
Sannan ka ce da Ibn Baz da Usaimin da Albani yan iskan gari. To kakka damu, ka san hali na ai. Zan kira maka sunayen yan iskan gari, zaka san su waye yan iska. Akwai ɗan iska a Senegal, akwai ɗan iska a Tijan, manyan yan iska dai zan gaya maka sunansu da izinin Allah. Akwai Lata da Uzza da zan maka bayanin su, akwai Hamana da Fir'auna da Namarud, duk zan gaya maka su waye gobe insha Allah. Zaka san su waye yan iska. Ni kullum abin da nake faɗa, ba wai zare aya a ce wai an zare sunan annabi ba. Wannan kun san cewa magana kuke ta ƙarya akan da'awar san annabi. Ni duk ɗariƙar da kamar na faɗa a tarihin Kano gaba ɗaya, a tarihin ɗariƙu da aka yi kakaf, har Shi'a da muka fi tsananta, ba a samu wanda ya fito ya kama sunan annabi alanan ya zage shi ba sai a Tijjaniya. To inda kana neman 'yan iska tsinannu, to anan za ka same su, domin ƙarshen tsinanne shine wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen kafiri la'ananne shine wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya ishi ɗariƙar ku abun kunya, abun kunya na har a tashi alkiyama a ce wai da sunan ɗariƙar Tijjaniya aka samu wani wanda yake ganin Inyas ne Allansa, don sunansa ma na ubudiyya ne, Abdul Inyas, ma'ana mai bautawa Inyasi. Shi ne wanda ya zo a cikin garin Kano ya ce zai taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai daga cikin wannan aƙidar, wai saboda rashin kunya da lalata da balbalcewa da rashin albarka, wai za a samu wani ya zo ya ce wai Ahlus sunna su ne suke bata, suke gurɓata mutane aƙida. Ku kuna da aƙida ne aslan? Ba ku da aƙida. Ba ma maganar aƙida ba, ni kullum kalubalantar da nake shine, Malam Anas yana magana cewa an zare su, kuna magana cewa an zare sunan Annabi a can, ya kawo muku misalai an zare a can, an zare. Ba wannan bane. Ku sunan musulunci ma fa sai da kuka zare kuka sako naku. A wajen Allah, inna dina inda Allahil Islam. Annabi ya ce alaikum bi sunnati, amma Tijjani ya zo duk ya rufe wannan sunan, ya ce Tijjaniya, sunan ƙauyensu, sunan garinsu shine yanzu sunan ku. Musuluncin da kuke shine Tijjaniya, ba musulunci ba.
Kun shafe sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulidin ku fa kun zare Annabi. Yanzu in aka ce za a yi maulidin Inyasi, zaka ga billions of people sun zo, amma maulidin Annabi sai ga wasu 'yan tsirari. To akwai mutanen da suka mai da Annabi bayan bayan su irin ku. To duk ma dai wannan dai ba zan ce maka komai ba, amma Allah ya haɗa mu da kai a gobe, ka zauna ka saurara ka ji bayanan da za a yi ma, za ka gano cewa ko da yake dama na gaya muku cewa ni a aƙida ta shi wannan yana buƙatar jaddada kalmar shahada kafin ma in yadda da musuluncinsa, dan tsakani da Allah ya fifita maganar shehinsa akan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya. Ni kuma iya fahimtar da ne, wanda ya faɗi wannan arne ne, wato zindiki ne, mulhidi ne. Shi ko mulhidi kamata ya dawo ya jaddada imaninsa a cikin al'umma tukunna. Amma tun da dai mun kira wa 'yan Tijjaniya da dama, mun so a ɗan samu fahimtar juna, irin wannan abubuwa na zagi da cin mutunci a bari. To ba za kuma a bari ba, to mu ma ba za mu bari ba, dan wa in uttum udna. Ma dama ba ku bari ba, wallahi mu ma ba za mu bari ba. Wallahi in dai ba ku daina zagin malaman mu ba. Da haka sunan abin da za mu yi yanzu, ramuwar raddin zagin Abul Fatai zuwa ga Ibn Taymiyya da Albani da Ibn Baz da Usaimin. Ramuwa ce. Mu baro baro mun gaya muku, ba wai ramawa zami dama kuma mun faɗa cewa sai yayi muke rama. Da haka mu ba ruwanmu da wani Batijjanan Kano da wani wanda zai je ya kai ƙara police station. In baka kai ƙara ba, Allah ya tsine maka, ka daɗe baka kai ƙara ba. Mu je mu kare rayuwarmu a police station da duk inda za mu je mu da ku. Amma aslan shine in dai za a zagi Ibn Taymiyya, in banda ma wa'annan munafikai ne, la'anannu ne, tsinannu ne, zindiƙai ne. Yanzu suna ji fa ya zagin, ba wanda ya fito ya ce yaya ba. Sai su ce ai ba ruwanmu da shi, mu ma yaron nan ya addabe mu, bai dama ba ya da kunya, ba ya da tarbiya. Haka za su dinga gaya mana a gaban mu. Mu sai su faɗi wannan, amma a bayan idan yaron sai ka gansu suna tare, sai ka gansu a hoto ɗaya. To wannan kuma dama manhaji ne fir'auni, kuma manhaji ne na Bayahude. Dama ya zai su gaya maka cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu me inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Dan wannan ni duk wannan munafincin mu ku ta shafa, yanzu ba ta shafe mu ba. Ka'ida ɗaya ce, doka ɗaya ce: malami bai fi malami ba, uba bai fi uba ba. Duk da dai malamin mu wallahi ya fi malamin mu. Na rantse da girman Allah, Ibn Taymiyya, na rantse da girman Allah, in ka haɗa shi da shehunnan ɗariƙa duk da aka yi a tarihin duniya, wallahi kamar ka haɗa azurfa ne da kashi. Ina nufin Ibn Taymiyya shine azurfa, ragowar shehunnan Tijjaniya duka kashi ne, ɗoyi ne, bola ne, tsummo kara. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya sha gaban ku a ilimi, ya sha gaban ku a duk wata baiwa, kuma kun sani. Amma tun da dai abincin mutunci ya ɗan fi daɗi a harkar karatun, to ba kowa. Allah kai mu gobe mu gani in cin mutunci yana da daɗi. Zan faɗi ƙattun banza da manyan banza da tsinannun banza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.